Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin ci gaban sabon labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Omar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dawowa da ya yi da sauri cikin fushi ya binciko ta ta faɗa a jikin shi. Ya ce, "Wa kike kira da wawa?" Ta yi shiru ba amsa. Cikin zafin rai ya ce, "Ba magana nake yi ba kin yi shiru? Na ce wa kike zagi?" Ta sake murguɗa mai baki, "Yau da kai nake?" Ya rungumo ta da ƙarfin tsiya ya haɗa bakin shi da nata, ta fasa ihu. "Wayyo yaya, please, I'm sorry. Yaya, dan Allah kar ka min irin na ɗazu, please." Sai da ya gama son ransa sannan ya bar ta a kan gadon ya jefa ta, sannan ya ce mata, "Idan kika sake kika sake kira na da wawa, sai na miki hukuncin da baki zata ba." Ya juya ya fita abin shi ya bar ta tana kuka mai cin rai, shi kuwa ɗakin shi ya shiga. Riga ya cire don shiga wanka, ya gama ya fito abin shi, dama ya ɗauro alwala. Ya yi azahar kana ya wuce masallaci, don lokacin la'asar ya yi. Da har zai shiga ɗakinta sai kuma ya fasa ya wuce abin shi. Ta ci kuka ta gaji, yana fita kamar tana jira ya fita. Tashi ta yi ta shiga wanka, bayan ta fito ita ma ta yi sallah, tana gamawa mai kawai ta shafa sai kwalli. Kaya ta ɗauko, riga da siket na atamfa, duk da ba kwalliya yi mata kyau sosai. Ta zauna a bakin gadon, ta ɗauko wayarta ta buɗe WhatsApp, tana buɗewa sai kawai ta saki murmushi. Ta ce, "Yawwa." Tana ganin shi ta yi murmushi, tana buɗewa Lawan ne kuwa, wato saurayinta abin ƙaunarta. "Salam masoyina." Wa alaikumussalam. Haba, me ya faru? Ko fushi kake yi da ni? Yes. Haba my love, wallahi ba ni da laifi. Ka tausaya min mana, wallahi Allah kai ne masoyina na gaskiya. Hmm, Kausar kenan. Kina nufin har yanzu kina so na kenan? Kin san dole na ji haushin rabuwa da ke, amma yanzu na ji daɗin maganarki. Ina so ki yi min alƙawari ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Ta ce, "Yes, I promise, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Yauwa my love, Allah ya bar mu tare." Mutum kawai ta gani a kanta tsaye, ai sauri ta ta jefar da wayar a bayanta. Shi ko da sauri ya ƙaraso yana shirin ɗaukar wayar. Ai ko Allah ya bashi sa'a ya fusgo wayar, ido ya zaro. Jikinta ya fara rawa saboda ta san halin yayan nata bai iya fushi ba. Ta san zai iya mata abin da ta tsana. Ashe fusgar da ya yi ma wayarta ya shiga wani novel group, sabon littafi aka turo mai suna Da Ban San Asalinta Ba, wanda marubutan nan ke rubutawa, wato Jidda Aliyu da Mrs. Omar. Murmushi ya saki mai ƙayatarwa ya ce, "My dear love, ashe kina karanta novel. Ni ma ina son karatu Hausa books, don haka za ki zauna ki karanta mana." Zuwa ya zai zauna gefen gado, ta yi sauri za ta tashi. Ya fusgo ta ta faɗa jikin shi, a hankali ya furta, "Haba rabin raina, ina za ki? Wai me yasa Kausar kin fiye son zuciyarki ne? Ko kina tunanin zan iya nesa da ke ba tare da na saka wannan kyakkyawar fuskar taki a idanuna ba?" Cikin zuciyarta take cewa, the man is. Za ta ida ta ga ya yi saurin duban ta ya kai bakin shi daidai nata zai haɗa. Ta yi saurin kaucewa, ashe maganarta a waje take yin ta. Yana magana ya lumshe ido ya furta, "Hmm, ina jin ki, ƙarasa maganarki. Kina so ki ce wannan mutumin ya cika surutu ko? Ai ni ba da kai nake ba." Kai ya girgiza ya ƙara matso ta jikin shi. Da ta ga dai da gaske yake yi ta yi saurin cewa, "Please yaya Haidar, I don't like, ba na son irin waɗannan abubuwan da kake min, please kada ka ƙara min abun nan, ba na so. Ka sani ni ba 'yar iska ba ce ba." Baki ya taɓe cikin ƙasaita ya ce, "No, ba komai, ina so na taɓa matata ko na ji sanyi a zuciyata da irin begen santa da yake yawo a zuciyata." Hannun shi ta ga yana ƙoƙarin sawa, da ta ga dai da gaske yake zai iya yi mata komai, ta ingije shi da ƙarfinta ta gudu. Shi ko dariya yake mata. Tashi ya tafi ɗakin shi sai da ya gama komai hatta sallah. Sannan ya fito don sama musu abincin da za su ci. Kicin ya je amma bai san abin da zai dafa ba saboda bai iya girki ba, ga shi yunwa yake ji sosai. Tashi ya yi don zuwa ya tambaye ta. Abin mamaki, a hankali yake tafiya bakin ƙofar ɗakin ya buɗe ya shiga. Yana shiga cak ya tsaya saboda abin da idon shi ya gane masa. Idon shi ya rufe yana buɗewa a hankali ya furta, "Oh my God." Kausar ce daga ita sai towel wanka ta fito saboda Jikinta ga jikinta nan duk ruwa, da alama ko sallah ba ta yi ba. Ita ma gabanta ke faɗuwa tana faɗin, "Na shiga uku ni Kausar, shi kenan yau ƙaryata ta ƙare." Shi ko oga har ya fara fita hayyacin shi saboda yanda ya ganta. Wani irin kallo yake mata yanda yake kallonta saboda yanayin towel ɗin da ke jikinta iya cinyarta yake. A hankali yake tafiya yana shirin ƙarasowa wajenta. Ta fasa ihu tana cewa, "Wayyo na shiga uku yaya, please, don Allah." Shi kenan ta faru ta ƙare. Kausar an ruɗe har tana faɗin kada ya tona mata asiri. Ina, ai ya fita hayyacin shi sosai. Ita ko da baya da baya take tafiya har Allah ya bata sa'a. Ta buɗe ƙofa da gudu ta fita. Wani ɗayan ɗakin ta shiga ta rufe tana kuka. Shi ko ya kasa zaune ya kasa tsaye saboda wani iri da yake ji. Ɗakin shi ya nufa ya kwanta yana juye-juye, amma ina ya tashi saboda ya kasa samun nutsuwa. Tashi ya shiga kicin, kanwa ya samu ya sa a ruwa. Sai da ta jiƙa sannan ya sha, ina ai kamar ana ingiza shi yake ji. Idon shi ya yi jazir, wayar shi ya ɗauko don kiran abokin shi mai suna Nasir. Bugu ɗaya ya ɗauka, Nasir shi ya fara magana ya ce, "Ango kenan." "Wane ango?" "Abokina, please kana kusa ne? Don Allah ka zo yanzu, ina gidana, ina cikin matsala babba." Da sauri Nasir ya ce, "Ya salam, lafiya dai ko?" "Ƙalau, ka zo dai yanzu don Allah." "Okay. Ba ni nan da 5 minutes." "Okay, zan jira ka." Ita ko ɗakinta ta koma ta rufe ƙofa ta faɗa kan gado tana kuka, faɗi take yi, "Oh my God, ya zan yi da alƙawarin da na ɗaukar ma Lawal? Yanzu wallahi yaya Haidar, I hate you. Ka raba ni da masoyina na gaskiya." Ta ƙara fashewa da kuka, Kausar kenan, wai Lawal shi ne masoyinta na gaskiya. Shi ko zaune yake kan kujera ya dafe kanshi saboda abin da yake ji. Salama ya ji an yi, ya amsa a hankali kamar mara lafiya. Da sauri Nasir ya ƙaraso yana faɗin, "Abokina, wai me yake faruwa ne?" Abokina, kai dai zauna tukunna. Ya koma kan kujerar da ke fuskantarsa ya zauna, sannan Nasir ya ce, "Please gaya min me ke faruwa da kai haka." Haidar ya ɗago idonsa ya dube shi da idanunsa da ba sa buɗewa sosai. Ya ce, "Abokina, ina cikin damuwa. Wallahi Kausar za ta kashe ni." Da sauri Nasir ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya za ta kashe ka, Haidar?" Nasir. Kai abokina ne, ba abin da zan ɓoye maka saboda kai kana matsayin aminina ne. Abokina, tun da na auri Kausar ba abin da ya shiga tsakaninmu na auratayya. Ga shi yanzu ina cikin sha'awar Kausar, yanzu har kanwa na sha, amma ina, abu ya ci tura, ba zan iya riƙe sha'awarta ba. Ajiyar zuciya Nasir ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Babbar magana. Dama har yanzu wannan matsalar taka ba ka samu ka yi maganinta ba. Ya kamata a ce yanzu tun da ka yi aure ka samu natsuwa sosai. Matarka ta baka kulawa. To yanzu me kake so na yi maka tunda kai dai na san ba manemin mata ba ne?" "Abokina, yanzu dai allura za ka yi min ko zan ji sauƙi." Haka Nasir ya yi mai allura sannan ya shiga kicin saboda ya ga alama ko abinci bai ci ba. Tea ya haɗa mai kauri ya kawo mishi. Ya sha a hankali sai da ya gama sannan ya ce, "Abokina, ba abin da za ka yi yanzu illa ka ƙara aure." Ido ya zaro ya ce, "Aure?" "Yes, aure abokina. Shi kaɗai ne mafita domin kuwa hakan da kake kana cutar da rayuwarka. Akwai time ɗin da za a kai allurar ta daina yi maka aiki." Kai ya girgiza ya ce, "Abokina, ba zan iya ba. Babu macen da ta yi min sama da Kausar, na daɗe ina renon soyayyarta. Don haka zan ci gaba da haƙuri har ta gane ni masoyinta ne." "Shi kenan, na fahimce ka, Allah ya sa ta gane. Ni zan koma gida, ka kwanta ka huta." Tashi Nasir ya yi tafiyarsa ya bar abokin nasa kwance yana tunani iri-iri. Ya daɗe a haka kwance barci yake. Ya daɗe a haka a kwance barci yake yi sai juyi yake da ya tuna ta a hankali ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ga ni gare ka. Ka fitar da ni cikin wannan matsala." Tashi ya shiga bathroom ya ɗaura alwala ya fito. Ya fi ƙarfin awa ɗaya yana sallah, da ya gama sallah ya zauna addu'a yana cewa, "Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahala." Sannan ya shafa a fuskarsa ya ce, "Masha Allah." Sannan ya koma kan gado ya kwanta, amma da alama ba barci yake ba. Ita ko Gimbiya Kausar tana kwance, yunwa ta dame ta.
Tashi dai ta shiga kicin, ta ma rasa me za ta dafa. Indomie ta ɗauka ta dafa ta ci, sannan ta koma ɗaki ta kwanta. After 2 weeks, tana zaune a falo bayan sallar asuba tana jiran dawowarsa daga masallaci. Sai ko gashi ya dawo. Har zai wuce ya ji ta ce, "Ina kwana?" Ai kasa amsawa ya cikin zuciyar shi ya ce, "What? Ko dai mafarki nake ne?" Ji yayi ta ce, "Ina so in je gida, Yaya Haidar." Ya yi shiru. Can ya ce, "Me za ki yo?" "Ina so in kai wa mom ziyara ne." Ya yi shiru yana tunani, komai ya tuna ya ce, "Okay, you can go, amma ki bari zan kai ki." Fuska ta ɓata ta ce, "No, gaskiya ba na so, na fi so na tafi da kaina." Kai ya girgiza ya ce, "Okay, ki gaida su tunda hakan ya fi miki." Daɗi kamar ya kashe ta, tashi ya yi ya ƙara girgiza kai ya ce, "Allah mai iko." Ta shirya ta gama komai sannan direba ya ɗauke ta sai da suka yi nisa. Sannan ta ce, "Yauwa direba, ajiye ni a nan, amma ka ce mai ka kai ni." Ya ce, "To Hajiya." Motar haya ta tsayar ta ce, "'Yar Aduwa za ka kai ni." A hankali suka isa unguwar 'Yar Aduwa, abin mamaki gidan Lawan Kausar ta nufa. Ta ƙwanƙwasa ƙofar. Baba mai gadi ya buɗe mata gate, ta gaida shi ta ce, "Baba, Lawan fa?" "Yana ciki." "Ok, to na gode." A hankali ta buɗe ƙofar falo ta shiga, ba kowa a falon. Motsi ta ji a sama ita ma, sannan ta haura a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin. Cak ta tsaya saboda abin da idonta ya gane mata. Ihu ta fasa, shi ko sai yanzu ya dawo hayyacinsa. Lawan ne kwance shi da karuwarsa mai suna Murja. Lawan dai ɗan gidan Alhaji Sa'idu ne, shi ne babban yaronsa. Alhaji Sa'idu dai mutum ne mai tarin dukiya, yana daga cikin masu kuɗin Katsina, wanda ya shagwaɓa 'ya'yansa sun tashi ba tarbiyya. Haka Lawan ya tashi ɗan iska mara kunya, amma Kausar ba ta ganin hakan. Sonsa ya hana ta gane gaskiya. Kausar mutuwar tsaye ta yi, saboda abin da idonta ya gane mata. Shi ko miƙewa ya da sauri yana kiran sunanta, "Kausar." Ina, ai baya ta yi da gudu tana faɗin, "I hate you, Lawan. Na tsane ka a rayuwata." Shi ko riga ya sa ya biyo ta yana, "Kausar, please ki tsaya." Ta yi sauri ta buɗe ƙofa. Abin mamaki ido ta zaro ta ce, "Wayyo, na shiga uku ni Kausar, shi kenan na yi biyu babu." Abin mamaki Haidar ne tsaye jikin motarsa, kallo ya bi ta da shi, cak suka tsaya ita da Lawal. Tamkar mafarki suka gansa a tsaye yana ƙare musu kallo. Ita kuwa a tsorace take, jikinta na rawa ta ce, "Yaya." Cikin sauri ya daka mata tsawa ya ce, "Keep quiet. Ba na son in ji komai daga gare ki." Ya sa hannu ya fusge ta ya jefa ta mota, Lawal ya zo da sauri zai kama ta. Haidar cikin fushi ya kai mai duka ya faɗi ƙasa a sume. Haidar ya shiga mota ya ja da gudu, ko ganin gabansa baya yi don haushi. Ita ko Gimbiya Kausar tana bayan mota sai shan kuka take tana faɗin, "Please yaya, I'm sorry. Wallahi Allah ya." Bata ida magana ba ya daka mata tsawa ya ce, "Ki yi min shiru daga nan kafin na fasa miki baki. Ko tambayar ki na yi?" Shi ko Lawal an sha duka har da suma, su baba mai gadi ya fito. Ya gan shi a ƙasa kwance, Salati ya ce, "Me ke faruwa?" Sannan ya samu wani ya kama mai shi suka shiga da shi gida. Murja tana ganin shi ta fara bala'i, wai zai kashe kanshi a banza saboda wata. Shi ko Oga Haidar gudu yake sai yanzu ya isa unguwarsu, wato gidan shi. Hon yake ba ƙaƙƙautawa, da sauri baba mai gadi ya zo ya buɗe mai gate. Da gudu ya shiga da mota, wanda hakan ya sa baba mai gadi tsorata. Cikin zuciyar shi yake faɗin, ko lafiya Alhaji ke wannan gudu? Gaskiya babu lafiya, Allah ya tishe mu alkhairi. Yana rufe baki ya juya ya koma bakin ɗakin shi ya zauna. Haidar ya yi fakin ɗin motarsa da sauri ya buɗe ƙofa ya fito. Ya zo ya buɗe ƙofar baya ya jawo Kausar. Ihu ta fasa, "Wayyo Allah yaya Haidar, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba." Ya riƙo hannunta suka shiga falo ya jefa ta kan kujera. Ya zauna ya dafe kanshi yana huci kamar baƙin kumurci. Can ya ɗago da kanshi ya ƙura mata idanuwan shi da suka yi jajir kamar wuta. Ya ce, "Kausar, wallahi kin bani kunya. Yanzu Kausar, unguwar da kika ce min za ki je kenan, gidan Lawal? Kausar, ki rasa wanda za ki yi soyayya da shi sai Lawan Rough Coins wanda ba shi da mutunci, wallahi kin bani mamaki. Kausar, ashe dama ƙiyayyar da kike nuna min har ta kai haka? Da aure na akan ki je gidan wani ƙato? Yaya, please listen to me, wallahi stop.
Kausar, ba zan saurare ki ba. Kausar, har kina da bakin magana ki ce na saurare ki? Yanzu da kika haɗa jikinki da nawa, gara ki je ki haɗa da na wani ƙato fasiki. Kuka ta ƙara fasawa, ta daɗe bakinta tana ta rufe bakinta tana girgiza kai haɗi da ɗaga hannu tana faɗin, "Yaya, wallahi ba abin da kake zargi." Bata ida magana ba ya sake daka mata tsawa ya ce, "Ki mun shiru, kar na sake jin bakinki a nan. Kin gama da ni Kausar, kin cuce ni, kin yi amfani da soyayyar da nake miki, kin yaudare ni. Babu komai. Yanzu ba abin da zan ce miki sai dai na ce miki zan ƙara aure." Ido ta zaro a tsorace ta ce, "Aure kuma yaya?" Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.